الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri, shirin koyon tajwidi da karatun Alkur'ani, yau darasinmu na uku kenan insha Allah ta'ala. Darasinmu na biyu da ya wuce mun fara magana akan at-tajwidu istilahan. Mun yi magana abin da malamai suka ce akan at-tajwidu istilahan. Sun ce ikhraju kulli harfin min makhrijihi wa i'ta'ihi haqqahu wa mustahaqqah. Abinda ake cewa at-tajwidu istilahan shine mutum ya fitar da kowane harafi daga mafitarsa, sannan ya ba wa kowane harafi haƙƙinsa. To harafi yana da haƙƙul harfi, yana da mustahaqqul harf. Akwai haƙƙul harfi, akwai kuma wato mustahaqqul harf. Idan mun ce haƙƙul harfi, muna nufin sifatuhu dhatiya allati la tataghayyar. Wato shine za a samu harafi yana da siffa ta ƙashin kansa, wanda wannan siffa ba ta canjawa kwata-kwata, wanda Allah da za mu yi magana mai ake nufi da wannan. Idan kuma aka ce mustahaqqul harfi, wato shine sifatuhu al'arida. Akwai wata sifa mai bijirowa, wani lokacin sifan tana iya zama kaza, wani lokacin siffar kuma ta canja ta koma wani abu daban. Kamar yadda wasu suke ganin cewa idan an ce mustahaqqul harf shine wato a samu as-sifatul lazima lil harfi katafkimi fa innahu nashi'un anil isti'la. Kamar yadda wancan kuma haqqul harfi, watan shi kuma sifatuhul arida, wanda take bijirowa. Wato idan an ce mustahaqqul harfi sifatuhul arida an-nashi'a an sifati lazima kat-tafkimi fa innahu nashi'un anil isti'la, wat-tarqiqi fa innahu nashi'un anil istifal. To wa'annan su ne ake ce ma sifatul harfi da kuma mustahaqqul harf. To istilahi a wajen malamai, kamar yadda muka faɗa, istilahi na biyu suna cewa tilawatul qur'anil karim bi i'ta'i kulli harfin haqqahu makhrajan wa sifatan wa harakatan. Wato abin da ake ce ma at-tajwidu istilahan shine ka karanta alqur'ani mai girma, ka ba wa kowane harafi haƙƙinsa, wajen mafitarsa ka ba shi haƙƙi, wajen sifa ka ba shi haƙƙi, wajen motsin wasu lanan ma ka ba shi haƙƙi. Idan mutum ya yi wannan, to nan ma ana iya cewa waton an samu ta'arifi na istilahi tajwid. Kamar yadda na uku ana iya cewa ikhraju kulli harfin min hurufil qur'an min makhrijihi duna taghayyur. Idan ka fitar da duk harafin alqur'ani daga mafitarsa ba canzawa, to shikenan ka samu me? Ka samu abin da ake ce ma at-tajwidu istilahan. To na ce za mu dawo mu duba waton haqqul harf da kuma mustahaqqul harf. Ibn al-Jazari ya yi magana ya ce shi harafi kullum akwai abin da ake so. Na farko a samu raddu kulli harfin ila aslihi.
Mai da kowane harafi zuwa asalinsa. Idan an ce raddul harfi ila aslihi, shine mutum ya fitar da shi daga asalin mafitansa. Kada ka kuskura ka ɗauki watan wani harafi ka kai shi mafita na wani harafi. Kamar yadda siffansa kuma shine hay'atuhu halata khurujihi min makhrijihi. Shi kuma an ce siffarsa shine yanayinsa lokacin fitan, wato lokacin da harafi zai fita daga mafitarsa a gane maye. To shine sai malamai anan suka ce idan an ce haƙƙul harfi shine ma ya tarattabu ala haqqihi, abun da yake hawa kan haƙƙin harafi. Kamar mu ce at-tafkimu mustahaqqul isti'la, at-tafkimu mustahaqqul isti'la. Idan an ce wannan harafi ne da ake kaurara shi, kaga mustahaqqul isti'la. Mun gane ko? Kamar yadda wa tulu an-nisbi li zamanil harfi ar-rikhwa as-sakin mustahaqqur rakawa, wa ziyadatu at-tafkim mustahaqqul itbaq. Wayannan harfa guda uku dole a kula da su. Idan an ce haqqul harfi, idan an samu harafin isti'la'i su ne guda bakwai, shine kussa daqtin qizzin, ko kuma kadi tala sadduka zaliman khaffif durama burami. Idan muka ɗauki harufa da suke farkon wannan baiti ɗin, to wannan su ne huruful isti'ila. Huruful isti'ila su ne harufa masu kauri. To a cikin huruful isti'ila ɗin nan akwai waɗanda suke da tafkimun da'if, kaman ghainun, kaman qafun, kaman kha'un. Shi yasa a can yace maka wa ziyadatu tafkimi mustahaqqul itbaq. A cikin wayannan harufa akwai wayanda huruful itbaq ne, akwai ta'un, akwai qafun, akwai dadun, akwai sadun. Su duk wayanda waje wato ya canza suna nan ana musu kauri ko da yaushe, amma wayancan suna iya samun tafkimi, tafkimun da'if. To da yace wa tulu an-nisbi, akwai wani ɗan tsawaitawa da yake samun harafi amma harafin sakini. Kamar me? Yanzu mu ɗauka muna iya cewa Bismillahirrahmanirrahim. Muka ce bis, bis, kaji ko? Bis, bismillahir rah, rah, rah. To wannan shine ake ce masa aqulu zamani, aqulu nisbi li zamanil harfi. Domin lokacin da kace bis, ko kace arrah, ko kace eh eh, to a wannan lokaci akwai ɗan wani iska da ka fitar. To wannan shi ma yana daga cikin abun da ake ba ma harafi cikin haƙƙul harfi. Ina fata mun gane. Kamar yadda aka ce akwai ziyadatu tafkim, shi kuma mustahaqqul itbaq. Yanzu duk huruful itbaq su suna yin sama ne. Aka ce huruful isti'ila, me ake cewa isti'ila? Shine ɗaguwan abu. Yanzu misali, idan nace wa qala, qa, sautin musta'ali, musta'ali mutbaq. In nace kha, musta'ali ne, amma in nace kha, kaga ƙasa yi. To shi sa aka ce maka wa ziyadatu tafkimi mustahaqqul itbaq. Lokacin da kace kha, kaga ka bashi me? Yanzu shi kha yana cikin huruful isti'ila. To yanzu ka bashi sifa na kauri da kace kha, amma in kace kha kai ƙasa da shi, kaga bai ka baka mai da shi cikin huruful isti'ila ba. Kamar yadda nace qa, na bashi kauri domin huruful isti'la'i ne, kuma wa ziyadatu tafki mustahaqqul itbaq. To ganin lokacin mu ya riga yayi, za mu tsaya a nan. In Allah ya da a darasin mu na gaba za mu zo mu yi bayani wadihan akan abin da ya shafi haqqul harfi da kuma mustahaqqul harf.
Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.